Assalamu alaikum jama'a. Zan yi bayani akan wani abu wanda yake bani mamaki, yake ɗaure mini kai, yake bani haushi. Ban san irin yadda zan masalta abun ba, amma dan Allah ba zan yi wannan magana ne ba don taɓa mutuncin wani. Zan yi wannan magana ne tsakanina da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wai jama'a, ‘yan uwana musulmai, ina ne hankalinmu ya tafi? Me yasa muke irin wannan ɗabi'u? Yau gaba ɗaya a ce duka gaba ɗaya kakaniyanmu ta tsaya tsakaninmu musulmai. Wannan ya ɓata wannan, wannan ya zagi wannan, wannan ya kushe wannan, wannan ya kafirta wannan, wannan haba jama'a. Wannan ba halin musulmai ba ne. Wannan ba halin musulunci ba ne. Ni ba malami ba ne. Amma kowane da irin baiwar da Allah yake mishi. Tsakani da Allah, tsakani da Allah, bai dace ba saboda Allah da Annabi a ce manzonmu guda ɗaya, Allah bauta da muke ma bauta guda ɗaya, komi Kur'aninmu guda ɗaya, hadisanmu guda ɗaya. Mu zo kuma yanzu in wa'azi kake ji zage-zage ne, in menene kake ji wannan ya kafirta wannan, wannan ya kafirta wannan. Wai ina zai kai mu wannan abu fi sabilillah? Dan Allah, dan Annabi, malumma ku ne jagorori na duniya, ku ne ke faɗakarwa, ku ke ba da tarbiyya, ku ke gyara. Kuwa Allah da Annabi, saboda Allah da Annabi, dan Allah ku yi ma mutane wa'azi wanda mutane za su gane. Don Allah ku dinga yi ma mutane wa'azi wanda zai jawo mutane zuwa ga addini fi sabilillahi. Amma gaba ɗaya yanzu gaba ɗaya an rikita komi. Eh? Wanga ya hau ya yi ma social media, ya yi ma wanga radi, wanga ya hau bisa internet ya yi ma wanga radi, wani hasada ta yake ma wani kaza. Ba jama'a. Kuwa Allah, don Allah, don Annabi, ku tsaya ku yi ma mutane nasiha ta gari wanda zai sa mutane su zo zuwa ga addini. Wanga abu da kuke yi, waɗanda ba su yi karatun ba, to wace hanya za su bi saboda Allah? Fi sabilillahi, wannan abin da muke yi mu musulmai ba yi ba ne. Amana ce Allah ya baku, duk wanda ya yi karatu ya yi ilimi, amana ce Allah ya bashi ta jagoranta jama'a zuwa ga aljanna. Ka yi wa'azi, kaka kafirta kowa. Yau dukkanmu gaba ɗaya duk wanda ya mutu cikin kabarin shi za a sashi shi kaɗai. Babu wani wanda zai za a ca tare da wani za a sani cikin kabari, kowa cikin kabarin shi za a sashi. Kai ka ɗauka kana bisa kan gaskiya, wancan ya ɗauka yana bisa kan gaskiya, to menene abun zage-zage? Kowa ya yi abun shi. Ranar tashi alƙiyoma Allah shine zai yi sakamako, za a gane wane ne mai gaskiya. Shine fakat. Me wannan abu hitina ɗaya ce zai ta dasawa a cikin duniya. Wannan bai yarda da wannan ba, wannan bai yarda da wannan ba, wannan bai yarda da wannan ba. Addinin musulunci addinin zaman lafiya aka ce, ba addini ne na fitina ba. Amma yanzu ana son a maida addini kama abun hitina. In ka diba a tele, in wanga ya wa'azi ya zagi wannan, in ya sauka shi ma wanga ya hau ya yi ya zagi wannan. Haba jama'a. Ni faɗakarwa ce na yi iya gudunmawa ilimin da ni dai Allah ya ba. Na ƙara maimaita, ni ba malami ba ne, amma iya baiwata da Allah ya bani ita ce na yi amfani da ita na yi jan kunne kuma na bayyana abin da ke cikin rayuwata wanda ni nake gani. Sannan duk duniya ina neman afuwa ga duk wanda wannan magana da ne wanda ta taɓa ma rai, ya gafarta mu. Na yi ne saboda Allah da Annabi, tunatarwa ce.
Ba wani ilimi gare ni ba, ni ba kowa ba ne, abin da Allah ya bani ne cikin ƙwaƙwalwata ni bayyana da shi. Ina neman gafara gaba ɗaya ga dukkan kowa wanda ya saurari wannan magana ta wani duniya. Idan na yi laifi fa, ina ma kowa fata alkhairi.